Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tunda fa tabbas a nan ne hankalin jerin ƙungiyoyi zai karkata, jerin magoya ba a duniyar ƙwallon ƙafa, kowa a nan hankalin sai yake a halin yanzu, saboda fa tabbas za a murza wasanni a babbar gasa, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da Bayern Munich ƙwarai da gaske. Za mu dubi wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta murza da Brest, Manchester City da Feyenoord, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Sporting Lisbon. Za mu dubi duka waɗannan jerin wasanni insha Allah a cikin wannan tattaunawa domin ganin cewa ba a barka a baya ba, kai ma ka san menene abin da yake tafiya a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan fitacciyar gasa ta nahiyar Turai, wanda zakaru ne masu jajayen kai suke fafata shi ƙwarai da gaske. Kuma tabbas duk ƙungiyar da bata cikin wannan gasa ita ba zakara ba ne mai jan kai ko na minti guda a wannan mataki. Tabbas za mu dubi waɗannan jerin wasanni, amma kafin mu je ko ina dole za mu miƙa saƙon godiya na musamman ga Abubakar Ahmad mutanen jihar Gombe. Tabbas saƙon ka shigo, muna godiya 100% da kai da abokinka baban gida Aibi. Tabbas muna godiya 100% a wannan mataki, mutanen jihar Gombe da suke ci gaba da bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban har da sansanin ƙungiyar ku ta wato Real Madrid da kuma ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tunda mun san cewar za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Manchester United, furucin sabon mai horo Ruben Amorim shine abin da yake ta kai ka a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi wasu daga cikin bayanan da mu duba ba a faifan bidiyon da ya gabata, har ma a sansanin Liverpool muhawara da aka fara tafka kan makomarwa dan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool, dan wasan gaba ƙwarai da gaske. A daidai wannan lokaci dole mu dangana gasar cin kofin zakaru amma ta nahiyar Asiya, dan Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr da ƙasar Portugal, ya murza leda a wannan gasa. Kuma ba wai murza leda kawai ba, ya taɓa zare har sau biyu. An shiga lissafin ƙwallo yanzu 800 ko in ce 900, kada in rage masa, 913 yake da shi, ƙwallaye 87 tsakanin Cristiano Ronaldo da wannan ƙwallo 1000 da yake mafarkin zara a tarihinsa na murza leda ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ronaldo ya ci gaba da jan zaransa, Ronaldo ya ci gaba da nuna cewa har yanzu da yana kan dawo, duk da cewar ɗan wasan yanzu shekararsa kusan 40 kenan, don watan Fabrairu zai shiga shekara 40 ƙwarai da gaske, amma har yanzu bai gajiya ba, bai haƙura ba, yana ci gaba da fafutuka na ganin cewar ya cimma wannan tarihi na ƙwallo 1000 a tarihinsa na murza leda ƙwarai da gaske. Cristiano Ronaldo kenan a halin yanzu ya zira ƙwallaye biyu, ƙungiyarsa ta Al Nassr ta doke Al-Qadisiyah da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata. Kuma hakan ya tabbatar da cewar Ronaldo yanzu tun da ya cika shekara 30 ya zira ƙwallaye 450 a tarihinsa na murza leda kenan. Ronaldo a wannan kakar na da ƙwallaye 18 da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo 4. Cristiano Ronaldo a shekara ta 2024 kacal yana da ƙwallaye 40 da ya zira a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban wa ƙungiyarsa ta Al Nassr da kuma ƙasarsa ta Portugal ƙwarai da gaske a wannan mataki, wanda hakan ya kasance karo na 13 kenan da Ronaldo yake zira ƙwallaye 40 ko fiye da haka a tarihinsa na murza leda. Kai, wasu ba sa iya buga wasanni 400. Cristiano Ronaldo shi lissafi ke kafin 30 cika shekara 30 ya ci ƙwallo kaza, bayan ya haura shekara 30 ya ci ƙwallo kaza. Wani bai buga wasa 450 ba a tarihinsa na murza leda. Ronaldo yana da ƙwallo 450, ya ninka 450 din ya shiga 900, yana harin ƙwallo nawa? 1000. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Ronaldo, wanda ba haƙuri a lamarinsa ko na minti guda, babu gajiyawa, babu nuna cewar shekaru sun ja ƙwarai ko da gaske. Mu ajiye waɗannan bayanai dangane da Cristiano Ronaldo da nahiyar Asiya, mu da nahiyar Turai. Za a murza jerin wasanni ƙwarai da gaske wanda za su ɗauki hankali a wannan gasa na cin kofin zakaru. Farawa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wannan abokin Alhaji Sadi Umar ɗin ina ga sai ya turo an kama ni shi, saboda ya ce yanzu ina saka su a gaba. Za a ci su in fara da Manchester City, za kuma su fafutuka in zo in fara da Manchester City. Ai to dama inda bayani yafi yawa nan ne inda hankalin duniya yake. Kuma magana ta gaskiya shine yanzu sansanin City a rada ba inda aka fi samun bayani kamar wannan ƙungiya. Dama duk inda matsala take daga maka, in ka bincika sai ka gaji da samo labari, saboda akwai su birjik, sai ka rasa ma za kai. Amma in ƙungiya ba ta cikin matsala, nan ne aka haɗa ka da aiki, ka dinga bincike kana gumi kenan, ka san yadda za a yi ya zama da cewar mutum bai ɓata lokacin sa ya kalle ka ba. Amma a wannan mataki a sansanin Manchester City, kamar yadda ka sani, wasa biyar a jere an duke su, sun shiga hannun Brighton, sun shiga hannun AFC Bournemouth, sun fito sun shiga hannun Sporting Lisbon, duk duka kawai ake musu ana garawa, kowa an yi da ka sai ya gara, an yi da ka sai ya gara, na gaba sai ya ɗauka. Tottenham din.
Ita ce ƙungiyar ta lallaba har gidan Manchester City a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya, ta ba da ruwa Manchester City ƙwarai da gaske. Ci huɗu da nawa nema aka yi wa City a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham a filin wasa na Etihad. City a wannan mataki za ta yi yunkuri na ganin cewar ba ta yi nasara ba, ta yi rashin nasara a jerin wasanni biyu a gida ba ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas rabanta da ta haka tun lokacin da Pep Guardiola karɓa aikin ƙungiyar a shekara ta 2016, lokacin da ƙungiyar ta kasance a cikin gwagwarmaya. Yanzu City ta sani lokaci ya da ya kamata su mai da martani a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Feyenoord, wasan da za su murza a gasar ta cin kofin zakaru, duk da cewar a halin yanzu City an san gwagwarmaya take, kuma a wannan mataki tana yunkuri na ganin cewa ta kare tarihinta na wato rashin nasara a wasanni 34 da ta murza a gasar cin kofin zakaru a wato filin wasan ta na Etihad, idan ka cire wasannin da suka kai matakin bugun da kasi mai tsaron gida a wannan gasa na cin kofin zakaru. Amma za su tunkari ƙungiyar ta wato Feyenoord, wanda a wannan kakar yanzu haka wasannin ta guda bakwai da suka gabata ta yi nasarori a shida daga cikin waɗannan wasanni, kuma a wannan mataki wasan ta da ya gabata ƙarshen mako ma ta doke ƙungiyar Robin van Persie har da ci 3-0 a wasan da suka fafata a gasar cin kofin Eredivisie ta ƙasar Netherlands. Jan aiki a gaban City, saboda kowa yanzu yana ganin daman su. Wannan salon da suke fafata an riga an gano ƙaryan su, Rodri ne, kuma yanzu ana wahalar da su saboda babu shi. Babu mai tare musu gida ya ce kowa ya tafi zai iya yin duk aikin. Babu wani mutumin da yake musu wannan laifuka da ake aikatawa na dabara a lokacin da aka ɗauki ƙwallo ake ƙoƙarin kai harin da ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To abin da suka rasa kenan a halin yanzu a cikin togar su, shi yasa mafi akasarin lokuta suke gwagwarmaya ƙwarai da gaske, kuma magoya baya suke sallamawa da lamarin ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Amma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Feyenoord ƙwarai da gaske ta yi dogon tafiya a wannan gasa na cin kofin zakaru ya zuwa yanzu. Dan fa tabbas sun samu nasarori a wasanni biyu daga cikin uku da suka fafata. Sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, sun doke Benfica a wannan gasa na cin kofin zakaru duka a wajen gida. Kuma bayani shine watakila suna ganin damar Manchester City a halin yanzu sun da su ɗan ma filin wasa na Etihad za su zo, watakila sun yi yunkuri na ganin sun kafa tarihi a tarihin su na murza leda baki ɗaya, domin ganin cewa sun doke City sun kuma samu jerin nasarori a wasanni uku a jere a wajen gida a gasar cin kofin zakaru karo na farko a tarihin ƙungiyar. Akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sport wato Feyenoord idan har za su cimma wannan tarihi ƙwarai da gaske. Amma fa City ma ba za mu bar ta a baya ba, saboda City ƙungiya ne wanda suna ɗauke da 'yan wasa masu nagarta. Gwagwarmaya ne yana iya faruwa da kowace ƙungiya a daidai wannan lokaci, amma ƙungiyar da 'yan wasan da suke da ƙarfin tunani mai kyau suke yunkuri na ganin cewa sun sauya abubuwa ita ce ƙungiyar da za ta iya farfadowa. Wannan wasa yana iya kasancewa wasan da City za ta faro dogon tafiya a wannan kakar na ganin sun yunkurin farfado da wato kimansa idan jama'a ƙwarai da gaske, idon jerin kungiyoyi daban-daban da suke tunkarar su, tunda fa tabbas akwai wasu 'yan bayanai masu kyau da suka fito daga ɗakin raunin ƙungiyar. Dama daga irin wannan lokaci, ƙarshen watan Nuwamba, farkon watan Disamba shine lokacin da City take kama da wuta, daga nan kuma watakila har ƙarshen kakan wasa. Amma yanzu matsalar shine babu Rodri, dan wasan da ya kasance a cikin togar City tun shekara ta 2018 na ga. Kaga ko in dai babu shi dole ne sai an yi kewarsa kuma sai an ji cewa baya nan. Shi yasa yanzu ake ganin cewa rashin sa shine abin da ya kasance kusan gagarumin abin da yake ba City babban matsala, duk da cewa ƴan wasan ta na baya ba sa ƙoƙari, ƴan wasan gaba ma ba wanda yake ƙoƙari idan ka cire Erling Braut shi kadai a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar. In sun farfado falillahi alhamdu, in ba su farfado ba ko to akwai sauran aiki a gaban wannan ƙungiya da take fafutukar ganin ta farfado da karsashinta, ta fafutukar neman lashe wannan gasa na cin kofin zakaru da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Pep Guardiola mai horas da Manchester City dangane da dogon tafiya na samun nasarori ya bayyana cewa yana buƙatar ƙungiyarsa a halin yanzu da taka rawar gani ta doke jerin ƙungiyar da za ta tunkara, ba wai wasa ɗaya ta ba, yana buƙatar nasarori ne a jere a jere su samu nasarorin da za su gamsar su kuma taka rawar gani a idan magoya baya. Mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewa a halin yanzu tabbas dole ne su ci gaba da yunkuri na ganin cewar sun yi fafutukar neman lashe kofuna, musamman lokacin da aka masa tambaya dangane da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ya bayyana cewar wannan ba shi ba ne lissafin sa a halin yanzu, fafutukarsa ta ƙare akan shin ta yaya za a yi su samu nasarori a wasanni kawai shine abin da ya dame shi a daidai wannan lokaci.
To kaji inda zancen ya kwano mai horo suwa Pep Guardiola da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dama shine matakin in ka fara samun nasarori sai ka zauna ka nazari shin ta ina ne zaka fito domin ganin cewa kuma ka fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna. Ya san wahalar da ke cikin lashe gasar ajin Premier, ya san kuma gwagwarmayar da ƙungiya za ta fuskanta da lashe gasar cin kofin zakaru, tunda ya bar Barcelona bai samu nasarar girgiza wannan kofi ba sai yanzu da ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Pep Guardiola ya bayyana cewa abin da ya canja a cikin sansanin kungiyarsa shine ana masa tambaya ƙwarai da gaske shin zai canja irin abin da yake a cikin kungiyarsa domin ganin cewa ya shawo kan lamura. Ya bayyana cewa ko na minti guda ba shi da wannan shiri, dan idan da ya sauyi a kakansa na farko da ƙungiyar ta gwagwarmaya to tabbas da ba su lashe gasar ajin Premier guda shida a shekaru 8 ba. A cewar Pep Guardiola babu maganar sauyi ko na minti guda, ya yi imanin cewar City za ta farfado. Pep Guardiola ya bayyana cewar a wasanni da suka murza karawa da Tottenham sun kai harin zira ƙwallo 26, kuma ƙungiyar a cikin alƙalmar ƙididdiga an bayyana cewar an fi tsammanin ta zira ƙwallaye fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Sun haɗa manya-manyan damammaki amma kuma sun gagara amfani da waɗannan damammaki ƙwarai da gaske. Pep Guardiola ya yi misali da ɗan wasa Erling Braut Haaland da wasu suke ganin cewa kamar shine matsalan ƙungiyar ta Manchester City idan aka zo ga matakin zira ƙwallo. Ya bayyana cewar idan babu Erling Braut Haaland a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da a halin yanzu suna matakin haɗari ƙwarai da gaske. Pep ya tabbatar da cewar kowace ƙungiya ne idan tana da ɗan wasa Erling Braut Haaland to tabbas dole ne ta ɗora nauyin zira ƙwallaye ga baki ɗaya kan kafaɗinsa, kuma kamar yadda ya faɗa ƙungiyarsa ta Norway ta ɗora alhakin zira ƙwallaye ga baki ɗaya kansa, kuma sun mai da hankali ne akan sai zira ƙwallaye shi da ɗan wasa Alexander Sorloth na ƙungiyar, kamar yadda mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana. To ai matsalan shi ne shi kaɗai ne, kaga kamar yadda ka faɗa a Sweden yana da wai a Sweden a Norway yana da Alexander Sorloth. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City waye ne ke taimaka masa? Maganan gaskiya, wa ke taimakon sa? Kamar yadda muka ka bayani, Jeremy Doku, Savinho, Jack Grealish da waye ne kuma duk ɗayan su huɗu ne dai, Phil Foden ƙwallo ɗaya suka zira duka tsakanin sa wannan kakara gasar ajin Premier. To ina maganin taimako yake a wannan mataki? Akwai damuwa. A tsakiyar fili ma Pep ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da shirin su na ganin sun kawo sauyi. Dan Pep ya bani mamaki a lissafin da ya na tsakiyar fili domin ganin cewa babu dan wasa Rodri, shin ta ina za a iya samun mafita a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Pep ya bayyana cewa jerin ɗan wasansa na baya gabaki ɗaya ba sa nan a daidai wannan lokaci, duk ba su shirya ba, saboda ya bayyana cewa kuma babban kalubalen da suke fuskanta shine rashin Rodri a cikin wannan sansani na Manchester City. Ya bayyana cewa da jerin ɗan wasan baya da yake da su guda huɗu, in ya saka Manuel Akanji, John Stones a tsakiyar fili, zai zo ya amfani da Ruben Dias a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, shi da Nathan Ake, ga kuma Josko Gvardiol a cewar mai horo Pep Guardiola ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa rashin waɗannan 'yan wasan tsakiya sun tilasta wa Ilkay Gundogan ya zauna a tsakiyar fili ƙwarai da gaske, mutumin da ba iya zuwa kusa da akwatin yadi na 18 kamar yadda Pep yake so a cikin togarsa. Kuma ya bayyana cewa babu Mateo Kovacic, don haka dole ne su yunkuri na ganin cewa sun sauya abubuwa a cikin wannan sansani na ƙungiyar ta Manchester City a cewar mai horoswa Pep Guardiola a daidai wannan lokaci. To aka ji bayani. Pep ne yake magana buga 'yan wasan baya kusan mutum biyar a cikin tawagarsa, tsakiyar fili ya saka biyu, ɓangaren tsaron baya sa biyu, ya saka Josko Gvardiol, kaga mutum biyar, zai zo ya saka lamba biyu kuma dole Kyle Walker ko Rico Lewis. Yana maganin 'yan baya mutum bakwai kenan a cikin tawagarsa shi kaɗai ko shida. Pep ne ba. Abin akwai abin mamaki a ciki, duk da Manuel Akanji da John Stones sun iya ƙwallo, amma dai akwai abin mamaki a ciki ƙwarai da gaske. Wuya wuya ne, ba laifinsa ba ne. Mu karkare kalaman Pep Guardiola na sansanin Manchester City a wannan mataki, saboda mai horaswan ya tabbatar da cewa a wannan mataki a gogewar da yake da shi a harkar ƙwallon kafa, idan irin wannan lokaci zo kwantar da hankali ake, dan ba ma amfanin ai dogon sharhi saboda ma ba za ka gane menene matsalar ba. Ya bayyana cewa rashin nasara idan ƙungiya ta nutsuwa ake yi a kuma sallamar da abubuwa kuma ai haƙuri, saboda kamar da ya bayyana da safe idan ya tashi yana shan shayinsa tabbas yana ji a jikinsa na cewa ya kwantar da hankalinsa da kuma ci gaba da tafiyar da lamura kamar da suke a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa yana ji a jikinsa a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta yi abubuwa masu kyau a wannan kakar kuma za ta taka rawar gani kamar da mai horo sun ya bayyana, saboda shi fa har yanzu bai haƙura ba a cewar mai horo sa Pep Guardiola. A gefe guda Guardiola ba da ba'asi kan ɗan wasa Kevin De Bruyne, inda ya bayyana cewa yana yunkuri na ganin cewa ya da kan ganiyansa yana ci gaba da fafutuka a sansanin atisaye, saboda yanzu fa shekarunsa ba 24 ba ne ko 25 ko 26 ko kuma da bakwai, inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan ya farfado a halin yanzu kamar yadda aka kan da ta gabata ya zo ya fafata wasanni bayan ya rasa watanni 5, amma karawa da Tottenham wannan lokaci shine lokaci na farko da aka daɗe.
Dan wasa Kevin De Bruyne ya samu Pep Guardiola ya bayyana masa cewa ƙwarai da gaske baya jin ciwo ko kaɗan a jikinsa na wani rauni da yake ɗauke da shi ƙwarai da gaske. Shi ma Kevin De Bruyne ɗin da kansa ya bayyana cewa a cikin sansanin City a halin yanzu an ɗan tattauna da shi dangane da maganar kontragi a farkon kasuwar musanyar 'yan wasan da ta gabata. Amma daga nan ya bayyana cewa ya samu rauni, hakan ya tilasta masa mai da hankali a cikin sansanin atisaye da kuma yunkuri na ganin cewa ya murmure ya kan ganiyarsa. Tuni dai dan wasa Ruben Dias tare da Jeremy Doku suka da sansanin atisaye, kuma da yiwuwar za su iya tunkarin ƙungiyar ƙwallon ta Feyenoord a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bara mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan sako albashi, idan mun dawo sai kuma mu karkare sauran jerin wasanni da muke da shi: PSG, Bayern Munich, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ta Sporting, Barcelona da Brest, duka a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin Manchester City da shagon Bala Special Suya, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki a gasar cin kofin zakaru, tun wannan rashin nasara da ta yi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco, ta farfaɗo don ta kwashi maki 9 a cikin jerin wasannin ta uku bayan wannan. A gefe guda tana mataki na shida a wannan teburi, inda ita ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest mataki na biyu take a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru bayan ta samu nasarori a wasannin ta guda uku cikin hudun da ta fafata ta kuma cin jiras guda ɗaya, inda take da maki 10 a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Brest za ta zo wannan karawa da kwarin gwiwa. Me yasa na ce haka? Saboda ta san akwai ƙungiyar ta fito daga ƙasar wato Faransa ta kuma samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bambancin kawai shine Barcelona tana gida ne a wannan mataki, inda wancan wasa nata ƙungiyar ta dangana ƙasar Faransa ne filin wasa na Monaco, a nan Monaco ta duke ƙungiyar ta Barcelona. A daidai lokacin da nake bincike kan wannan karawa, akwai abin da na ci karo da shi, musamman bayanin da dan wasa Jules Kounde yi dangane da ƙungiyar ta Barcelona da aka tambaye shi shin an gano alƙadarin Barcelona, an karya shi ne ko kuma yani ne. Ka san me? Da gaske sun gano alƙadarin Barcelona a halin yanzu. Sun riga sun binciko, sun gano inda Barcelona take bi domin ganin cewa ta doke abokan kara ta kuma kama su a satar gida. Wannan wasan hamayyar El Clasico shine abin da ya buɗe wa jerin ƙungiyoyin ido gabaki ɗaya. Akwai wani fitaccen ogana, a bayanin da ya mana lokacin da suka haɗu da Umar Sadiq karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya wasannin ta na baya da ta baza da neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Yace abin da mai horaswan ya gaya musu, kasan Umar Sadiq yana murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Abinda suka yi atisaye akai lokacin da suka je sansanin atisayen shirin tunkaran Barcelona, abu ɗaya ya gaya musu, ya ce Lamba 9 ya kasance a kodayaushe yana satar gida. Ya zama na cewa kodayaushe ya saka kansa a wannan mataki na satar gida, ya rabu da 'yan wasan Barcelona. Hankalinsu zai karkata a kansa, sai su sake jiki. Yana satar gida, mu rabu da shi. Sai kuma wani ya gudu daga cikin 'yan wasan da ba sa satar gidan a cikin fili je ɗauki ƙwallon idan an buga. Ya suka zara ƙwallo, haka suka yi suka ci ƙwallon su. Ya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crvena Zvezda suka zara ƙwallo, irin wannan abin suka yi amfani da shi. Real Sociedad sun yi, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo ƙarshen wannan makon da ya gabata. Su ma kaga a wani mataki ai sun hallaka komi ne, sun koma ɗima ƙwallon, buga ta ake kawai, buga ta ake, kuma ta aka warware ƙwallayen. Duk da Jules Kounde ya hau kansa, amma na biyun fa kusan irin abin da ya faru kenan. To tabbas an fara gano Barcelona, ana ƙoƙarin kari alkadarin ta a wannan kakar. Dan wasannin su guda biyu da suka gabata a gasar cin kofin La Liga, Barcelona ta rashin nasara ɗaya, ta kuma yi barin maki na canjars a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Hansi Flick ya kamata ya gyara ɗamarinsa da kuma gyara shirinsa. Ba maganar sauya salo ake magana ba, guduwa daga salon ka yana nuna cewar ka ji tsoro, amma me ka ƙara inganta shi, ka gyara shi domin ganin cewar 'yan wasan ka sun san me ake ciki, kuma ya zama da cewar a kodayaushe suna kan kafansu, suna kan kafansu, ba wai ɗan wasan lamba 9 kaɗai za su mai da hankali akai ba, har waɗanda suke gudu su shigo, ya zama da cewar akwai mutane da suke sane da su, ana kuma tafiya tare. Amma banda irin su Frenkie de Jong da Annabi, banda irin su Frenkie de Jong kan ya zama shirme yanzu, bola ne shi. Ya je dai Manchester su baka ko miliyan 20 da Annabi, shikenan sai su ɗauke shi. Duk da mai gidansa Erik ten Hag ɗin ya bar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, tabbas ka sani ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United ɗin na ga akwai magoya bayan da har yanzu suke son wannan ɗan wasa idan gana ƙungiyar ya kama murza musu leda a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu ga da lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, amma tabbas Hansi Flick akwai aiki a gabansa na ganin ya inganta wannan lamari tare da sauya shi gabaki ɗaya, saboda fa tabbas ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar La Liga, barin makin da take ya fara yawa, ƙungiyar da take fafutuka na ganin akalla ta samu wani abu a wannan gasa na cin kofin zakaru. Dan kamar yadda bayanai suka nuna, a cikin kalandar Hansi Flick akwai rana da ya saka na wato wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a cikin lissafinsa. To tabbas idan ko yana buƙatar wannan gasa, dole inganta wannan salo da yake amfani da shi domin ganin cewa 'yan wasansa sun nuna bajinta tare da nuna iyawa. Zan ji mamaki idan har Barcelona bata samu nasarar doke Brest ba. Zan ji matuƙar mamaki ƙwarai da gaske, duk da babu ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona. Za mu zo bayani kan ba'asin Hansi Flick, zaka ji bayanai kan raunin ɗan wasa Lamine Yamal ƙwarai da gaske. Amma a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ƙungiyar da za ta tunkara a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest, ta kasance tana gwagwarmaya a gasar cin kofin League na cikin gida, amma kuma tana dogon tafiya, tana kuma inganta kanta tare da samun nasarori a gasar cin kofin zakaru. Ban sanya abin yake faruwa haka ba. Ko gasar cin kofin zakarin ta fi sauƙi ne? Kwarai ta fi musu sauƙi, saboda jerin ƙungiyoyi da suka tunkara a wannan gasa ya zama da cewa kamar ƙungiyoyi ne da suke mataki ɗaya tare, don haka suna da wani abu da za su iya bayarwa fiye da abokan karawar nasu daga lokaci zuwa lokaci, su kuma samu nasarar ɗaukan maki. Don a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brest ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sturm Graz, ta doke RB Salzburg, ta kuma doke Sparta Praha a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda ta canjara 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Kuma a gasar cin kofin wato League na cikin gida, Ligan kenan na ƙasar Faransa, ƙungiyar a wannan mataki ta rashin nasara a wasanni guda uku a jere. Kuma a ƙarshen makon da ya gabata ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco ta doke ƙungiyar inda take mataki na 12 a wannan gasa na cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya, tazaran maki 10 tsakaninsu da ƙungiyar da ke mataki na uku, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a wannan gasa na cin kofin zakaru. Duka waɗannan jerin ƙungiyar da suka duke a radu wasan banza ne. Wannan karawa da Barcelona shine zai kai abin ga mataki na gaba, kuma za a gwada imanin su. Shine kawai maganar gaskiya da zan gaya maka. Shi yasa nace maka zan ji mamaki idan har Barcelona bata doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest din ba a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Ba'asi kan bayanin mai horaswa Hansi Flick maganar raunin dan wasa Lamine Yamal, Hansi Flick ya bayyana cewa dan wasa Lamine Yamal ƙwarai da gaske ya samu sauƙi kan wannan rauni nasa, ya samu inganci, kuma a daidai wannan lokaci ya tabbatar da cewa dan wasan zai rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest, saboda sai sun kula da lamarin dan wasan, babu maganan hanzari. Karawar su ƙarshen mako da Las Palmas ma ana tunanin dan wasan zai zauna a benci kafin kuma ya shiga cikin wannan wasa, saboda babu hanzari kamar da mai horo sun ya bayyana a daidai wannan lokaci a wannan gasa da kuma shirin da ƙungiyar take na ganin cewa ta yi maraba wa fitaccen dan wasanta, fitaccen dan wasa a duniyar ƙwallon gaba wanda a watanni 5 da suka gabata babu irinsa. A ko ina ne zan faɗi wannan, kuma yana da dalilai na cikakku wanda zan bugi ƙirji in kare kaina na cewar abin da nake faɗa gaskiya ne. Na ma gaya maka.
Yawa, jan wuya jan wuya ne, wanda ya iya iya ne kawai, idan ka iya ka iya ne. Rashidi ci bayani na gaskiya shine Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brest ƙungiya ne wanda ta ƙware wajen yin amfani da bugun kusurwa da bugun tazara. Ya ce dole sai sun kare kansu a wannan mataki, kuma ƙungiya ne wanda sun iya fito da ƙwallo daga baya da sauri, ba na in bakan nan ana yin ta cikin hanzari a fito da ƙwallo. Ya riga ya sharhi ya ga wannan, kuma za mu zuba ido mu gani shin ya ne zai bi domin ganin cewar ya tare ƙungiyar ta Brest domin ganin ta dasa wa Barcelona wuka da irin wannan abu ta kuma ci zarafinta. Mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu dangana karawar Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich za ta tunkari PSG a wannan gasa na cin kofin zakaru filin wasa na Allianz Arena. Za da bi 'yan kallo a wannan kara. Daren Talata ƙwarai da gaske wannan wasa zai ƙayatar. Ina ga zan yanke kowane wasa ne ma in kalli wannan wasan kafin daga bisani in bibi sauran wasannin in ga shin yaya ma suka kasance. Karawan wannan wasa za a ɗebi 'yan kallo a cikin sa ƙwarai da gaske. Jerin ƙungiyoyin guda biyu duka kuma suna cikin matakin matsin lamba, sun san cewa dole su samu sakamako a cikin wannan kara a gasar cin kofin zakaru. In ba haka ba ido zai rena fata, saboda ba Munich yanzu haka tana mataki na 17 ne a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar, maki 6 kacal suke da shi a wannan gasa na cin kofin zakaru. PSG a mataki na 25 suke a mataki na 25 suke a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda suke da maki 4 kacal a cikin jerin wasannin da suka murza. Kaga ko kowa a cikin su yana buƙatar sakamako domin ya samu maki, saboda ya tsinci kansa akalla a cikin jerin ƙungiyoyin da za su buga wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin zakaru zagaye na 16. Dan ka san in baka takwas ɗin farko fa sai ka fafata wasa guda ɗaya kafin ka samu tikitin shiga jerin ƙungiyoyi wato 16 nan, ka bi sahun takwas na farkon a gasar ta cin kofin zakaru. To Bayern Munich tun karawar da Barcelona ta bata ruwa a ƙarshen watan Oktoba ta farfado, dan tun daga wannan wasa ta samu nasarori a jerin wasanni guda shida a gasar cin kofin zakarun da kuma gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus gabaki ɗaya. Ƙungiyar Vincent Kompany tabbas suna jan zaransu a gasar cin kofin wato Bundesliga ta ƙasar Jamus, inda suka lashe wasanni 9 a cikin 11 da suka gabata, tare da yin canjaras guda biyu a cikin waɗannan jerin wasanni. Amma fa sun sani ƙwarai da gaske a gasar cin kofin zakaru dole ne su jajirce domin ganin cewar ba su ƙara tafka irin kurakuran da suka tafka a karawa da Aston Villa da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, wanda shine abin da ya bar su a mataki na 17 a wannan gasa tare da maki 6 kacal bayan nasarori a wasanni biyu karawan da suka yi a gasar da cin kofin zakaru da Dynamo Zagreb da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Benfica a wannan gasa. Kompany ƙungiyarsa kamar da faɗa ta ɗauke Benfica wasan ta na ƙarshe da ta murza a gasar cin kofin zakaru kafin wannan. Suna mataki mai kyau, musamman idan aka zo ga matakin takarar gani a gasar cin kofin zakaru a gida, musamman idan suna tunkaran jerin kungiyoyi daga ƙasar wato Faransa kenan. Dan a wasannin su 12 da suka murza ma gabaki ɗaya a cikin gida a wannan gasa na cin kofin zakaru, a wasannin su 18 da suka gabata daga jerin kungiyoyi da suka tunkara daga gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa kenan, a wannan 18 din sun samu nasarori a 12. Jerin ƙungiyoyi da suka fito da ƙasar Faransa ba wasa 18 su gabata da bayan ta murza ta su ta doke ƙungiyoyin har sau 12. Bayan ta doke ƙungiyoyi a wasanni 12 daga cikin 14 da suka gabata wanda suka fito daga ƙasar Faransa, idan muka ƙara rage lissafin kenan. To fa sun sani a cikin gida ko Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru ta samu nasarori a wasanni 22 daga cikin 27 da ta murza. Gaban Bashu ya buga, wallahi zuciyarsa ta buga yanzu haka na gaya maka, saboda ya riga ma tsorata kafin a saka ƙwallo a cikin filin wasa a murza leda. Lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta samu nasara a wajen gida ta kuma doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich shine kakan shekara ta 2020 zuwa 2021. Amma kafin sannan me ya faru? PSG ta sha kashi a hannun Bayern a wasan zagaye na 16 a kakar 2022 zuwa 2023, shi ɗaya tak mai ban haushi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a shekara ta 2020, wanda hakan ya tabbatar da cewa har yanzu fa PSG babu gasar cin kofin zakaru a cikin asusunta, saboda wannan duka da kuma naushi da ƙungiyar ta wato Bayern ta mata a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan wasan ƙarshe. PSG wasansu da suka murza a gasar cin kofin Liga a ƙarshen makon da ya gabata sun doke Tolu da ci 3-0 ƙwarai ku da gaske, wanda hakan ya tabbatar da cewa a wannan mataki sun shiga lissafin maki 32 a wasanni 12 da suka murza.
Sun kwashi maki 6 tazara da ke tsakanin su kenan da ƙungiyar da ke mataki na biyu a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Yasa na ga maka gasar sun nan aikin banza ne Ligan ɗin nan. A rado ina gama mugun aikin banza ne. Me yasa na faɗa haka? Kaji sun ba da tazarar maki 6 wani biyu ko suna da maki 32. To PSG a wannan mataki a gasar cin kofin zakaru, Atletico Madrid ta bi ta har gida ta lallaba. Farkon watan Nuwamba ta doke su. Arsenal ta ja su gida filin wasa na Emirates ta doke su. PSV Eindhoven riƙe ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta can jaras. Girona kadai suka doke da ci ɗaya tak mai ban haushi, shi ma da gumurzu da gwagwarmaya ne. Yanzu suna mataki nawa a gasar cin kofin zakaru? Na 25 suke da maki 4 kawai. To dan Allah da Nabi, yanzu in dai ban tabbatar maka da gasar cin kofin ligan shirme ba ne, ban san kuma da bayani zan maka gane ligan din sunan shirme ba ne. Ban sani ba. PSG magana ta gaskiya shine nasara ɗaya kacal suke da shi a wasanni bakwai da suka gabata a cikin wato ƙasar Jamus. Duk lokacin da suka dangana ƙasar Jamus suka tunkari wata ƙungiya daga gasar Bundesliga, wasannin su guda bakwai da suka gabata nasara guda ɗaya tak suke da shi a ciki. To an kuma doke su kasan sau nawa? Sau takwas a cikin jerin wasanni 15 da suka murza ga baki ɗaya a ƙasar Jamus ɗin. Kai malam, lamarin PSG nan sai addu'a fa. Gaskiya ku zo ku yi dinga sadaka muku addu'a kawai shikenan. Wallahi tallahi na ga maka, Allah dai ya sauka. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan mataki da jerin ƙungiyoyi da suka fito da ƙasar Faransa gabaki ɗaya. Ƙungiyar dai ta PSG mun sani tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi murza leda, to wasanni 15 suka lashe a cikin 37 da suka gabata a nahiyar Turai, inda suka rashin nasara a wasa 14 da suka fafata a filin wasa na Allianz Arena. Allah ya sauke. Kawai shine abin da zan ce maka a daidai wannan lokaci. Ba ajiye ƙungiyoyi duk su je su je da damuwan da yake gaban su. PSG da bayan ɗin gabaki ɗaya. Gwamma gwamma bayan ɗin ma da sauƙi, amma PSG a rado shirmin su da yawa. Bayan ko ba komai in suka yi ƙuru suka dage suna cin gasar zakarun ko bayan shekara biyar biyar ne. Amma PSG ba ha ba sai kuɗi kawai da Sheikh Mansur yake turawa an ga maka ba wata riba da yake ci. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal birnin Lisbon za su ci su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sporting Lisbon. Billahi ladhi ban sani ba ko Gyökeres zai nuna musu dalilin da yasa suka ƙi sayan sa ne ko kuma zai gwada musu kuskuren da suka yi na ƙin sayan sa ne, ni shine abin da ban sani ba a wannan wasan. Magana ta gaskiya ko shi baban gida Aibin nan da muke magana da shi yake wallahi tsoron sa shine kada ya zama da cewa Arsenal ne ta wulaƙanta yaron nan ta ki sayan sa, ya zo ya ci zarafin su a wannan karawa. To wasa dai za a fafata shi kan mun sani. Duk da na ga shugaban magoya baya turo wata takarda ofishi na gaskiya. Ya ce Nuruddin za a ɗauki mataki a kansa, za kuma a hukunta shi tare da dakatar da shi, saboda ta ya za a yi ya zo ya ce a ɗauki Bukayo Saka a kai shi Real Madrid. In shi baya kishin Arsenal to shugaba yana kishin Arsenal. Nace da gasken ka wallahi kuma na goyi baya 100% sosai ma kuwa. Za mu zo mu tattauna dangane da wannan lamari mu san yadda za mu yi da kan Nuruddin gaskiya. Yawa amma dai ga ku ga Gyökeres ɗin da kake ji da shi yanzu. Ban sani ba ko idan Gyökeres zai taɓa zare a wannan kara za mu samu saƙon mu na data da muka saba samu daga hannunka in Gyökeres zai ci ƙwallo uku. Ban sani ba amma dai wannan karawa kam ni ina jin ƙanshin cewa akwai tashin hankali a cikin sa. Maganar gaskiya Arsenal ne ta farfaɗo kamar yadda ka sani. Wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, na gaya maka ni da na kalli wasan ya tuna min da Arsenal da na gani a kakan da ta gabata ne. Ya tuna min Arsenal da na fara gani farkon kakan wasa ta bana suna ɗan yin wani abu haka hakan nan sama sama. To sun farfaɗo, sun taɓa, sun ɗanɗana nasara bayan dogon lokaci a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma Sporting Lisbon a filin wasan ta, na fi wannan filin wasan da kake gani sun samu nasara a wasa 14 a ciki a jere. Yawa mayan su ba ya tafi Ruben Amorim din wallahi ba sa ba. Shine inda babban matsala yake. Kuma ka san yanzu fa Sporting Lisbon a wannan gasa da muke da shi na gasar cin kofin zakaru tana nan a mataki mai kyau, mataki na biyu take ita ma a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske, inda Arsenal take mataki na 12 da makin ta guda 7 a wannan gasa na cin kofin zakaru bayan wasanni huɗu. To magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu hutun da take buƙata. Wannan hutu da suka samu da aka tafi hutun wasannin ƙasashe ya kasance kamar hutun da Mikel Arteta da ƙungiyarsa take buƙata ne. Dan karawansu da Nottingham sun fito sun nuna duniya cewa har yanzu da sauransu fafutukarsu na neman cin wannan kofi na gasar ajin Premier tana nan. Sporting Lisbon nasarori suke samu, ƙwallaye suke zirawa. Sun samu nasarar casa Manchester City in baka manta ba. Wasanni tara da suka gabata a jere duka Sporting Lisbon ta yi nasara a cikin gaba ɗaya. Sun zira ƙwallo 31 a cikin su kuma. Wannan ina maka maganar duka gasanni ne. A gida kuma kamar da na faɗa wasa 14 kawai zira ƙwallo suke sana doke abokan karawa.
Arsenal ta ina za su iya tunkaran wannan tashin hankali da ke tafi a gaban su shine abin da ban sani ba. Benjamin White da Takehiro Tomiyasu su ne jerin 'yan wasa guda biyu kacal da ƙungiyar ta Arsenal ta atisaye babu su. Tunda tuni mai horaswa Mikel Arteta ya tabbatar da cewar jerin 'yan wasansa, musamman dan wasa Declan Rice, ya murmure daga wannan karaya da ya samu a wato babbar yatsarsa, ya kuma dawo ya shirya tunkaran wannan wasa. Kamar da ka sani, mun kalli jerin 'yan wasa irin su Riccardo Calafiori sun da a karawan da Arsenal ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest din baki ɗaya. Martin Odegaard tun kafin hutun wasannin ƙasashe. To 'yan wasan Arsenal din kusan gaba ɗaya yanzu wanda Arteta yake buƙata sun yi lafiya. Jurrien Timber ɗan ƙwallo ne, magana ta gaskiya kenan. Akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin, wannan katakon da kake gani tabbas mai tsada ne ƙwarai da gaske sosai. Amma wannan kara da kake gani da Arsenal za ta yi da Sporting, na ga maka ni ina jin ƙanshin tashin hankali a cikin wannan wasan ne. Magana ta gaskiya, da a ce makonni 2 da suka gabata ko 3 ko 4, lokacin da Arsenal take gwagwarmaya a wasanni ne za ta tafi wannan birni ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Sporting ba tare da ɗan wasa Martin Odegaard ba, da zan iya ce maka gaskiya Mikel Arteta da tawagar 'yan wasansa suna iya karɓan irin hukuncin da Manchester City da Pep Guardiola suka samu. Amma wannan wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest ya sa gabaki ɗaya komai ya sauya yanzu. Wannan wasan yana iya kasancewa wasa na farko da Arsenal za ta ci gaba da taka yunkurinta na ganin ta farfaɗo da ƙwarin gwiwan 'yan wasanta. Karawa da Nottingham kana iya cewa ya dama ƙaramin ƙungiya ne, ya kamata su duke su. Amma wannan wasan, irin rawar da Sporting take takawa, irin dogon tafiya da suke a wasannin da suke buga, idan Arsenal ta samu nasara a cikin hakan zai inganta yanayin ƙwarin gwiwar 'yan wasan ya kuma bunƙasa shi ƙwarai da gaske. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma ni na ga maka wannan wasa ina jin ƙanshin tashin hankali a cikin sa. Sai dai idan Arsenal sun shammace ni, na san William Saliba da Gabriel ba za su yi wasa ba. Dan dama su ba su ma san menene wasa ba a cikin lamarin su. In aka fito aiki aiki kawai aka fito, amma kuma Gyökeres masifaffe ne. Bala'i ne Gyökeres, in dai zaka bashi ƙwallo a cikin akwatin yari na 18 akwai tashin hankali, musamman idan ka bashi kankanin lokaci na ganin yayi wani abu da wannan ƙwallon, to a nan ne ma yake zama mai haɗari. To abin da Saliba da ɗan wasa yau wannan mai sunansa Gabriel suke kenan, ba sa so su baka lokaci ko na minti guda kan ƙwallo. Shi kuma Gyökeres abin da yake so kenan. Allah dai ya raba lafiya kawai shine abin da za mu ci, amma ku yi ƙoƙari wasan ya zama da cewa ta yi daɗi, a tashi a wasan muna dama ba a tashi bini shine abin da nake so, ba mu gama zuga wasa kuma abu ya zo shaban ba. Arsenal sun kware a tar gida ƙwarai ko da gaske, akwai ƴan ƙwallon baya, ita kuma Sporting Lisbon tana da Victor Gyökeres. Allah ya kai mu yammacin ranar Talatan nan mu ga yadda wannan wasa zai gudana. Kai mu ajiye gasar cin kofin zakaru a gefe guda, mu dubi sauran jerin kungiyoyi, musamman Chelsea, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. A Chelsea ƙwarai da gaske a wannan mataki alƙalmar ƙididdiga muka fi domin ganin cewar mun ga shin wai menene ke faruwa a Chelsea nan ne ma a matakin alƙalmar ƙididdiga. Sai na gane cewa wai ashe Nicolas Jackson yana cikin jerin 'yan wasa guda uku da suka fi zira ƙwallo idan aka shirya lissafin zira ƙwallo a bugun da kasi mai tsaron gida. Tun farkon kakan wasan da ta gabata zuwa yanzu, Erling Braut Haaland yana da ƙwallo 31, Ollie Watkins yana da 25, sai Nicolas Jackson ne ƙwallo 21. Amma akwai dalilin da yasa Erling Braut Haaland duka zaka ga yake shiga cikin lissafin nan ba. 'Yan Manchester United ne ba za su yadda ba, amma akwai dalilin da yasa. Ollie Watkins sun gaskiya da kakan da ta gabata zuwa yanzu yana ƙoƙari. Nicolas Jackson din ne da ake rena, amma shi ma maganan gaskiya yanzu kam yana ƙoƙari tsakani da Allah. In dai har in kai musulmi ne zaka faɗi gaskiya zaka ce Nicolas Jackson yana ƙoƙari. Ni dai wannan damammakin da baya ma asara ne yanzu ni shine abin da yake bani mamaki. Menene Enzo Maresca ya masa? Ya daina barin damammaki, Allah Ubangiji kadai ya sani. Aiki ne kawai ake a sansanin atisaye domin a gyara abubuwan kuma ya zama da cewar babu maganan wani dogon tashin hankali illa iyaka a baka ƙwallo kazara. Za mu zira mu ga yadda wasannin za su kasance wa Chelsea, musamman karawansu da za su yi a gasar cin kofin wato Conference League. Ba wa abin faɗa Chelsea ne na ga maka gabaki ɗaya kwanakin nan wallahi, saboda ba wani tashin hankali suke ba, ba gwagwarmaya suke yi ba, illa iyaka su buga wasa ne kuma su samu nasara. Hasali ma suna matakin da duk ba mu yi tsammanin za su shiga ba a farkon kakan wasa ta bana. A ce yanayin tazarar da ke tsakanin Arsenal da ƙungiyar da ke saman teburi shine tazarar da ke tsakanin Chelsea da wannan ƙungiya, haba. Abin mamaki ne ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea take a wannan mataki. Sai dai mu jinjina wa Maresca da tawagar 'yan wasansa Joao Felix, dan wasa wato Cole Palmer, Nicolas Jackson shi ma wanda yake ƙoƙari da sauran 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci su ma Cucurella. Kai mu dangana Manchester United inda nan ma fa ƙwarai da gaske akwai bala'i, kuma mai horaswa Ruben Amorim yana nan yana ta surutu ƙwarai da gaske. Amorim ya ce ƙwarai da gaske abin da yake faruwa a Manchester United akwai takaici. Ya ce musamman a ɓangaren magoya baya.
Ya ba su haƙuri, ya ce suna yunkuri na ganin cewa sun sauya abubuwa ne a wannan mataki, duk da akwai jerin wasanni da dama da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya ce za a sha wuya na wani dogon lokaci, gaskiya za a sha wuya, amma duk da haka za su yi yunkuri na ganin sun sauya abubuwa sun kuma samu nasarori a cikin sansanin Manchester United. Ya ƙara jaddada cewa abin zai ci lokaci. 'Yan wasan musamman karawansu da Ipswich, ya ƙara jaddada cewa atisaye guda biyu kacal suka yi da shi kafin wannan karawa. Amorim ya tabbatar da cewa dole ne Manchester United ta samu hanya, dole ne su samu hanya akan yadda za a yi na ganin sun samu mafita, sun kuma taka rawar gani a wasanni, sun kuma yi ƙoƙari na ganin cewa sun tsira da mutuncinsu a cikin jirin waɗannan jerin wasanni da suke fafatawa. Dole ne a yi atisaye ta hanyar da ya dace. Ya ce kowane ɗan wasa zai buga wasa kuma kowane ɗan wasa zai zauna a benci. Don haka dole ne ya zama na cewa kowa ya cikakken atisaye, sun kuma yi atisaye akan matakin da ya dace don su buga wasanni ta hanyar da ya dace, a cewar Ruben Amorim. Amorim ya tabbatar da cewa da irin waɗannan wasanni da ke tafi a gaban jerin ƙungiyoyi, musamman ma Manchester United ƙungiyarsa, dole ne ya sauye-sauye a cikin tawagarsa. Don haka dole yi yunkuri na ganin cewa sun yi atisaye ta hanyar da ya dace saboda su inganta kansu domin waɗannan wasanni, a cewar mai horarwa Ruben Amorim. Ya ce babu lokaci na ganin cewar an samo lokaci, abu guda ɗaya kawai shine dole sai abin da ya dace a wannan mataki. Wasu daga cikin 'yan wasan za su buga, wasu daga cikin 'yan wasan za su yi haƙuri su yi aiki ne a sansanin atisaye domin ganin cewar sun fahimci abin da mai horo sun ke ƙoƙarin yi kafin kuma su yi sauyi na ganin cewar sun canja wuraren da 'yan wasan suke murza wasa a cikin sansanin Manchester United. Da ya wannan maganar nace to dai gaskiya zai wuya Marcus Rashford ya ƙara buga ƙwallo a wannan gurbi na lamba 9. In ma ya ƙara buga dai watakila daga nan shikenan. Nace to zai wuya Johnny Evans ma ya fara ƙwallo a wannan ɓangaren, duk da gaskiya yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Lisandro Martinez yana ɗauke da rauni da zai yi jinyar sa na akalla makonni 2 zuwa 3 kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda Manchester United. Amma an ce raunin ba mummuna ba ne, wani ɗan takaitaccen rauni ne kawai ɗan wasan ke fama da shi a wannan mataki. To kamar yadda ya faɗa, Bruno Fernandes ya yi ƙoƙari a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, amma kuma yana son Bruno ya zama da cewa ya kwantar da hankalinsa, ya daina masa wannan tima-timan, a kashe kanta, ajiye ta, a lallaba ta a tsakiyar fili shine abin da yake so. Bruno yana so ya dinga tima ƙwallo, Amorim ya ce masa ya rage, kuma karawa da Ipswich na ga bayyana cewa dan wasan ya rage wannan abu, ya dan buga ƙwallo kusa da kusa da waɗanda yake tare da su, a cewar mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United. Akwai sauran rikici a gaban sa ƙwarai da gaske. Kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu je tashin hankalin da ke Liverpool a wannan mataki. To, dan wasa Muhammad Salah na Liverpool ya tabbatar da cewa yanzu an kusa shiga watan Disamba, amma har yanzu bai samu wani tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool domin ya ci gaba da zama a wannan ƙungiya ba. Ya ce yanzu haka fitarsa daga cikin ƙungiyar ya fi kusa da shi akan zamansa a cikin wannan ƙungiya. Ya ce ya zauna a Liverpool na shekaru da dama, kuma tabbas ya san cewa duk duniya babu wata ƙungiya irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, amma kuma a ƙarshe bayani shine wannan abu na maganar sabunta kontragi baya hannunsa ko na minti guda, a cewar Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To kai kaji, na ga magoya bayan Liverpool sun fusata. Jamie Carragher ya zo ya ce bai ji daɗi ba, Muhammad Salah ya ba shi kunya, bai yi tsammanin haka daga gare shi ba. Mene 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 nace to saboda Allah ƙarya yi ne a maganar gaskiya, ƙarya yi. Kullum muna jin labarin ana tattauna. Dan bayan wannan bayani da Salah ya ma David Ornstein, fitaccen masani akan kasuwar 'yan wasa, ya tabbatar da cewa ya ji bayanai na cewa ana tattauna amma babu ta yi akan teburinsa. To ai ba zai ce yana tattauna ba, sai dai ce babu ta yi akan teburinsa, tunda abin da ake so a ji kenan. Kuma akwai tayi ne a maganar gaskiya, akwai tayi. Bata lokacin me kuke? Dan ƙwallon da yake irin wannan ƙwallon ne kuke wahalar da shi, kuna sa shi yana bayani a kafafen yaɗa labarai na cewar kaza kaza bai samu abin da yake so ba, ba a bashi contract ba. Muhawara ake tafkawa na cewar kuɗi da za a bashi, shekarun contractinsa da zai sanya hannu akai, babu tabbas akai a halin yanzu saboda ɓangarorin guda biyu ba su kulle yarjejeniya akai ba. To akwai tayin kenan? Babu, ba a kulle yarjejeniya ba kan babu tayi kenan, saboda sai an samu wannan yarjejeniya kafin a mika tayi. Ƙungiya ba za ta so ta yi tayi wa ɗan wasa ya zama da cewa zai mayar mata da tayin ta ba saboda bai samu abin da yake so ba. Sai an kulle wannan yarjejeniya kafin wannan tayi ya zo, kuma daga tayin ya zo sanya hannu zai akai. Babu tayi, maganan gaskiya Muhammadu, maganan ka dutse haka yake. Yawwa, an dai shiga tattauna amma babu tayi. To kuna tun daga jijiyan wuya na mene? Ku bar shi ya tafi mana ku gani. Wallahi alladhi la wallahi da ku da idan ku za ku kuka. Wallahi tsagirin wallahi za ku kuka da idan ku. Muhammadu, ai kuna ganin ƙwallon da yake saukin abin kenan. Ko kai ne Jamil B Adam? Kaga Jamil B Adam ya kira tun da rana fa, wallahi Allah bai na mayar masa da kiran nan. Kai na ya zafi ne. Daga jin yadda yake na san ina cikin haina, shi da kansa zai ce Allah ya saka ran manta. Wallahi sai da dawo gida ne bacci na tashi na tuno nan ma kafin wai in tashi in yi sallah shikenan. Na ta yi sallah na fita na tafi aiki kuma to.
Allah ji kan musulmi kaji, in dai aka Allah ya sa kai namiji ne kawai ka shiga uku. Shine abin da zan gama hakan ma ba mu yi aure ba mu da mata ba mu da kuɗi, Allah dai ya kawo sauƙi kawai, shine abin da za mu ci. Amma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin Buhari Lawan ya turo sammaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Vinicius Junior ya samu rauni, duk ku kwantar da hankalinku, ya samu rauni. Real Madrid ta tabbatar da cewa ya samu rauni kuma zai jinyan makonni 3. Harin sa yanzu ya dawo fafata wannan gasa na cin kofin Intercontinental din shine abin da ya sa a gaba. Amma Vinicius Junior ya samu rauni tabbas. A karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leganes ɗin da kaga ya karkare wasan babu wani matsala a jikinsa ba. Wannan wasan annan ya ɗauki rauni. Yawa, dan sai da aka tashi a wasan kamar da bayanai suka tabbatar, ya je ya korafi wa likitocin ƙungiyar ta Real Madrid, yake musu tabbas akwai matsala da yake ɗauke da shi a jikinsa. Aka bincika aka ƙwarai haka abin yake, kuma bayanai sun tabbatar da cewa jinya ne na akalla makonni 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma na ga wani bayani da magoya baya suke fitarwa, wai kada ya irin na Didier Drogba ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti. Ka san Didier Drogba akwai lokacin da aka tabbatar kamar za a buga wasan ranar Laraba, ranar Talata sai aka ci dan wasa Didier Drogba yana fama da zazzaɓi. Ranar Laraba da safe Carlo Ancelotti ce ai Didier Drogba ya murmure daga wannan zazzaɓi. To abin da magoya baya suke fata kenan. Duk lissafin su shine karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Akwai wanda ya kira ni bai gaya min sunansa ba ma. Ya ta min jawabi ya ce sarkin yaƙi ya bata. A nemo masa sarkin yaƙi ya zara takobi, karawa da Liverpool yana da amfani. Yace a mika saƙon godiya ga shugaban magoya a kuma gaya masa a ɗauko takobi, karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yana da amfani. To aka ce wai sarauniya laifinta ne, nace musu aradu ƙarya ne. Sarauniya lokacin da muka kawo ta Real Madrid sai da ta ci gasar cin kofin zakaru, ta lashe gasar cin kofin La Liga gabaki ɗaya. Yau ko shi Jamilu Lukura da ya siyo ta mun sani, shi ma ya san gaskiya nake faɗa. Da ita aka ci waɗannan kofunan gaba ɗaya. Ya ce wai idan suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sai su koma tare, idan Liverpool kuma ta doke su zai zama ta a Liverpool. Nace masa to shikenan, ai ba kai ka saya ba, mu muka sayar, dan haka kuma tana da contract mun sani ba za mu sayar ba kuma to shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, amma dai harin sa ya ƙare akan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ina ga maka. To gashi ba Vini Junior, Mbappe yanzu shine zai mallaki wannan ɓangaren gabaki ɗaya. Za mu gani yayi. Nan da mako 3 ba duk wannan ɓangaren da Vini yake buga nasa ne shi kaɗansa. Za mu gani. Lucas Vazquez ya dawo, Aurelien Tchouameni shi ma ya atisaye ƙwarai da gaske, kuma an bayyana cewa lissafin ƙungiyar ta Real Madrid ya kare akan jerin 'yan wasan guda biyu su tunkari wannan wasa da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Bari ka ji furucin mai shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti. Ya ce tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid karamar ƙungiyar su duk duniya babu irin wannan karamar ƙungiya idan aka zo ga magana fito da 'yan wasa a kuma yaye su su shiga duniyar ƙwallon kafa. Ya ce yanzu haka akwai 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a manya-manyan gasanni guda 191. Ya ce 51 daga cikinsu suna ƙungiyar farko, suna gasa mai daraja na farko a waɗannan ƙasashe. 56 daga cikin waɗannan 'yan wasa suna gasa mai daraja ta biyu a cikin jerin ƙasashe daban-daban da suke murza leda. Kuma ya bayyana cewa suna murza leda ne a manyan gasanni 84, manyan gasanni 84 a duniyar ƙwallon ƙafa. Hakan ya sa tabbatar da cewa duk duniya babu wata ƙaramar tawaga, ƙaramar ƙungiya da take tace 'yan wasa take fito da su suke murza leda a duniyar ƙwallon ƙafa, a cewar mai horaswa Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kai Florentino Perez. Sai nake to yanzu a tawagar Madrid ma 'yan wasa nawa suke da zuwan da suka fito daga ƙaramar ƙungiya? Na ga yana ba da misali wai da Vinicius Junior da Rodrigo. Vinicius ɗin da kuka sai shi kusan miliyan 50, Rodrigo ma kun sai shi kusan miliyan 50, zaka ce min da ƙaramar ƙungiyar ku fito? A radon Allah ƙarya ne. Wallahi da idan mu aka siyo su, muna nan da rayuwar mu aka siyo su. Ba za ka gaya mana wannan maganar banzan mu yadda ba. Kai dai kawai ka ce kun fito da Raul Asensio shikenan. Kawai Raul Asensio ya fito kuma kun ji daɗi, amma maganar da suke suna ta hayaniya ba sun san fasar da Raul Asensio shekarar 21 suka fita neman Lenin Euro ɗan shekara 19. Kuma dan ba su samu Lenin yanzu ne ma cika 19 da 18 yayi. Dan ba su samu Lenin Euro ba ne yanzu aka ba da dama wa Raul Asensio. Nan Carlo Ancelotti ya zo ce musu kai a ajiye min Nico Paz, aka sayar da shi. Ancelotti yake musu kai Alvaro Rodriguez a ajiye min shi, aka sayar da shi. To kuma sai me kake so? Su dai kawai sun ga Barcelona suna fito da 'yan wasa da karamar ƙungiyar su ma suna so su yi wannan. Kuma wannan ganin kai ne. Allah Barcelona ma da suna da kuɗi duk wannan yaran da suke ta hayaniya da ba za su tsaya suna ɓata lokacin su a kansu ba. Mun sani ai. Sun san suna da su Pedri suka je suna sayan su Rakitic ai. Mun sani ba mu sani ba. Ato. Suna da 'yan ƙwallon 'yan wasan ba su Pau Cubarsí suna tasowa aka su Samuel Umtiti aka kashe kuɗi a banza. To aka ta sayan shiriri ta kawai ina ga maka.
An sai 'yan ƙwallon shirme a Barcelona fa, su Emerson Royal ɗin nan duk sun zo sun tafi. Kai a wani mataki har Dani Alves sai da aka da shi Barcelona lokaci na kusan shekara 50, duk da yanzu ya koma ɗan gidan yari na fursuna. Kawai kuna ganin kai ne kuna so ku yi abin da Barcelona suke shi kenan. Magana ya riga da ya ƙare, amma da Barcelona da Madrid din mun sani maganar sayan 'yan ƙwallo shine abin da suka tasa a gaba a shekarun da suka gabata. Yanzu ne kawai suke ƙoƙarin sauya abin gaba ki ɗaya sun ga Barcelona suna yi. Wannan ganin kai ne. A daidai lokacin da yake wannan maganganun fa, sai ga bayanai sun bayyana cewa Madrid din ma tana bibiyan Martin Zubimendi, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, dan ya gamsar da su. Kamanta duk renin wayo ne a cikin lamarin nan. Kai bari ka ganje ni bacci a daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.